Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 12 ga watan Muharram, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Yulin shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da wani abin farin ciki, abin yin murna. Sakamakon labarin da ya shigo mu na cewa an samu ragowar kuɗin isansu a famfo da yawansu ya kai dala 8 da tamma guda. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan ya zama abin alheri gare mu mu talakawan Nijar. Ko bayan wannan abin farin ciki da ya same mu, za mu miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa gare mu 'yan ƙasa 'yan Nijar gaba ɗaya baki ɗayan mu, musamman ma al'ummar jihar Tawa, ƙaramar hukumar Bazaga, a wani gari mai nisan kilomita 3 da garin na Bazaga da ake kira da suna Dumbo. Cikin sama lelan daren jiya wasu miyagun ɗiya suka yi kuce cikin garin, suka yi sanadiyar rasuwar mutane guda biyar, guda ɗaya ya jikkata. Zancen nan da ake, an kai shi asibitin Galmi. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya albarkaci abin da suka bari. Ƙasarmu tana buƙatar addu'a ta gasken gaske. Kasancewar mayya-mayyan jami'an tsaro FDS da ya kamata a ce sun shiga gaba an bi bayansu wajen yaƙi da ta'addanci da tashe-tashen hankula da wasu 'yan sace-sacen da suke nan suna ta wanzuwa cikin ƙauyuka, sai suka kwammace su koma zama cikin birrika suna shan sanyi, abin da ya ba da dama ga miyagun ɗiya, saboda sun lura cewa garuruwa daban-daban na ƙasarmu wayam ne, babu wulgawar jami'an tsaro FDS. Hakan yasa sace-sace, ƙwace, kashin gilla, ramuwar gayya, ta'addanci sai ƙara wanzuwa suke yi nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu ga shi jiya kusa, Kaftan Garba Farfan da Kwaro ya fitar da wata ayar doka mai lamba 02 ta ranar 17 ga watan Yulin nan da muke ciki, inda ya yi kira zuwa ga mahukuntan bariki da na gargajiya, sarakuna da masu garuruwa da shugabannin kasuwanni da ke da kwai cikin gundumar da Kwaro, inda ya ba da umarnin cewa kasuwan ne waɗanda an nesa da babbar hanya da ake kira da RN Trant, kowa shiga cikin taitayin shi. Waɗannan kasuwanni ya kamata a ɗauki matakin ta hanyar daina cin kasuwa daga bakin ƙarfe 6 na mareci. Sa'an nan a yi binciken kwakwaf cikin motoci na jigila, basashe ko kai wane ne, a bincike karaktu so. Ya ce ya ba da umarni ga jami'an tsaro FDS, haka zalika kuma sarakunan gargajiya da masu garuruwa su an kare su lura su gane. A cewar mutane da yawa, abin da ke faruwa cikin kasuwan ne na garuruwa daban-daban da ke cikin gundumar da Kwaro, sace-sace da ƙwace da rana ƙiri-ƙiri. Agence de transfert, waɗanga masu aika kuɗi, sai a zo da rana ƙiri-ƙiri a yayi. 'Yan kasuwa ba su samu lahiya ba, tare-taren hanyoyi da dai sauransu. Gashi nan al'amarin ya zame matalakawa ƙasa zahi sama zahi aljannan masa. Yanzu jiya an ga bayyanar wata sanarwa ta ƙungiyar ta'adda da ta yi ikirarin cewa ita ke da alhakin kashe waɗannan milis guda 10 a cikin wannan yanki na Kukuru cikin jihar Tillabéri. Waɗanga sojojin sa kai su ma sai mu ce Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa. Sannan a gefe ɗaya, al'amarin da ya faru cikin gidan kasan Kutukale yanzu dai, bayanan baya-bayan nan da dumi su sun nuna cewa wani abun mamaki, duk kuwace-kuwace da ihwace-ihwacen ga da ake yi na cewa an tada jirgi, an murkushe waɗanda suka tsere, 'yan ta'adda an kame su da dai sauransu, shi magana banza da wuki ce. Menene gaske abin da duk ya faru? Dalbar Murakkumi, gungurin ɗan ta'adda wanda sojojin Amerika da na Faransa sai da suka yi mai taron dangi, suka sa jirgi huɗu gami da kayan yaƙi, aka hesa mai gas da kyat aka kame shi, aka taushe shi, aka zo aka miƙa shi ga hannun hukumomin jamhuriyar Nijar. Yau ta tabbata yana cikin waɗanda suka tsere. Akwai wani gungurin ɗan ta'adda, Usaini Jibrilla, wanda aka sani da suna Kunce.
Wanda an ce shi ne ya jagoranci mayya-mayyan hare-haren da suka yi sanadiyar rasuwar jami'an tsaro FDS kinmu habba iyaka a hare-hare biyu da aka kai a wani lokaci tun zamanin ikon Muhammadu Isu a cikin garin Inates, wanda muka rasa jami'an tsaro FDS kinmu bila adadin. To shi ma an ce ya tsere. Sa'annan wata ayar tambaya a game da wannan lamari na gidan kasan Kutukale, ta tabbata cewa duka 'yan ta'adda na État Islamique EIGS su ne suka tsere gaba ɗaya baki ɗayansu, ko guda bai saura ba. Amma 'yan ta'adda na JNIM su suna nan da kuma sauran 'yan kasan da ke da kwai cikin Kutukale. To nan wurin ma a hito a gaya ma 'yan ƙasa menene gaske abin da duk ya faru. Kaka aka yi wata manaƙisa ce aka kitsa a ce mana 'yan ta'adda na État Islamique ne kaɗai suka tsere, su na JNIM suna nan zumne, kuma sauran 'yan kasa su ma suna nan. Amma kuma a hito a ce mana a'a, ai amma an kama wasu an murƙushe su. A hito ana mana wata bidiyon banza da wohi, ana gwada mana wasu bayan Allah ana bubbuga su, an ce ma wasu an kakkashe su. Miyagun 'yan ta'adda mayya mayya gasum gasum, waɗanda sun shekara 10 suna kaso cikin gidan kason Kutukale, wanda adda shekaru kaɗan daga cikinsu shekarar su takwas takwas, a ce mana sun tsere sun ɗunɗun ma ɗunɗun ba batu ba labari. Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, musamman ma ku matasa da har yanzu ba ku gane inda gizo ke saƙa ba, kuna nan maya gurbin 'yan siyasa suna nan suna ci gaba da unhwani da ku ta hanyar ba ku abin da bai taka kara ya karya ba. Wasu daga cikin kuma wata shiriri ta mega ce ake sa musu. Ku hito saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, kuna maganganun banza da wohi. Duk wanda ya kar da kamzon kurege, ya ci zarafin wani, ya yi mai ƙazafi, ya mai ƙage, ya mai ƙarya, wallahi sai ya amsa tambayoyi gobe kiyama gaban Allah. Shin ku matasa ba ku yi kanku hankali? Dan me ɗiyan da suka aikwa da cikunan su ba su hitawa saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, su yi zage-zage? Ɗiyansu ne suke shiryawa. Ku kuna nan bisa shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, kuna zage-zagen banza, kuna ƙazafe-ƙazafe. Ɗiyansu suna can suna karatu. Gobe in siyasa ta komo kuma unhwani da ku ne za a yi ta yi, ku yi ta ihu irin na banza da wohi, ku zagi wanga, ku zagi wancan. Sa'annan su zo su sa ɗiyansu a makamin ministoci da DG DG da PCA. Cin amanar da aka muku matasa duk bata ishe ku darasi ba, musamman ma ku matasa da ku nike na jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, waɗanda da yawan ku suka riga suka lalace. Kuna nan ana unhwani da ku, unhwani irin na babu gaira babu dalili. Ba ku da aiki sai ɗarme maƙarya gindi. Yaushe gidanka za ya kamawa da wuta kuma ka hito saman titi kana dariya, kana yin tsalle, kana murna? Ina hankalin ku ya shiga? Ba su hiddo ɗiyansu su yi zage-zage, ko kuma su su hito da kansu su yi zage-zage, su nuna sun ji daɗin wanga al'amari, sai dai su yi ta unkwani da ku a manahicce. Gobe kuma kusa in siyasa ta dawo su zo su sa ɗiyansu, ku kuna kallo, shikenan ku ci gaba da zage-zage bisa réseaux sociaux. Haka rayuwar ku za ta karewa gaban zagawaki. Ku diba halin tagayyara da taɓarɓarewar tsaro da kwanciyar hankali da ƙasar mu ta shiga a dalilin karan aikin da dewa daga cikinsu suka aikata. Abu ne fa aka yi na cin amana da gangan. Wasu sun karanta Machiavel, wai sun iya azawa kuma sun iya sabkewa. Kai yanzu mutanen da suka ba kansu matsayi na Ubangiji mahalicci, kai a matsayinka na musulmi ko an ce ka zo ka yi zage-zage, ka yi kuwa irin ta banza da wuhi baya ga waɗannan mutane, ai ya kamata a ce kai kanka kiyamar laili. Diba uwayenka da kakanninka yadda halin tagayyarar da suka shiga cikin birane da ƙauyuka. Kuma wallahi ba a gane illar wannan al'amari sai an ce maka damana ta ƙare, kaka ta kama. A ce galibin mutane duk ba su samu damar su je su yi noma ba. Waɗanda ma suke noman da yawa sai dai su je su yi mantaka barema, saboda ba su da abin da za su ci a cikin cikunansu, sai dai su je gonakin wasu su yi mantaka. Kenan ko kaka ta ƙare, sun ci sun canye, daman ba su noma nasu ba, ballanta nasu girbi wani abu. Yau ba shinkafa ba da ta naɗa kanta sarauniya cikin ƙasar mu ta Nijar, kai hatta garin rogo yanzu baya ɗaukar raini. Da ku nike matasa, ɗiyana da ƙannena, ku tashi tsaye tsayin daka ku ceto wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar mai duban albarka daga cikin hannuwan maƙiyanta. Ku diba ku gani su wane ne su. Ku diba irin mayya-mayyan makamman da suka riƙe tsawon shekara da shekaru. Kai ba su ba, ɗiyan da suka aikwa da cikunansu da matayensu da sarakunansu, galibinsu duk DG ne, wasu ministoci. Wasu daga cikin ɗiyansu ma da jikokinsu sun zama miliyardar. Ai ya kamata a ce ka azama kanka ayat tambaya, wani aiki yayi ya samu waɗannan kuɗi? Za ka yarda a ce maka ni na zama miliyardar saboda ni na sai da kura, na sai da fiyawata, na yi tallan lemu hari, na sai da tuwo? Kenan dan an ce maka ni na zama miliyardar, abin baya baka mamaki. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.